Tsawon shekara ɗaya ba a sami wannan abin ba. Daga tsoratarwanku kawai an yi abubuwa waɗanda alhamdulillah ci gaba ne ƙwarai ga ƙasa idan waɗannan abubuwan suka ci gaba. Ko muna fata a ƙara ginawa a kai. To ya kamata ɗan adam ya san yaushe zai ciza, yaushe zai busa. Tunda kun tsoratar kawai an yi wannan, to kuma shiga zanga-zanga babu tsararren tsarin jagoranci daga wanda za su shugabanta, ga manufofi, ga haka makamantan wannan, da irin ƙasar mu ta yau, wanda akwai wanda suna laɓe cikin duhu suna jiran dama su hargitsa komai, kuma kowa ya san haka. To da sai su ce to shikenan yanzu za mu ba ku sharuɗa, mun ba ku wata kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Ko sai su ɗan ba da lokaci. Tunda sun gane ana tsoron su, shi kadai wannan ya isa ka riƙe, maimakon in ana tsoron ka ka ce sai an yi dambe, aka yi damben ka faɗi fa. Tunda ana tsoron ka, tunda ka gane ana tsoron ka, to ka ci gaba da zama abin tsoro. Ko ba haka ba, ka ci gaba da zama abin tsoro ya fi maka amfani kanka a yi fito na fito. Dan yanzu idan aka yi fito na fito aka gane weight ɗinku, to wannan ma abin da kuka samar mana shi ma kun rasar mana. Ba ku kadai kuka rage mana. Wa'azin masu wa'azi, to ni dai ban sani ba. Amma ina zaton deaf ears yake tafiya. Opposition, duk wanda zai fito ya komin gaskiyan dan opposition sai an ce adawar siyasa ce. Ba wani reasoning da za a yi da maganansa ko a ce za a ciro wata hikima, al-hikmatu dalatul mu'min. Kai kuma duk maganar da zaka faɗa, duk maganar da zaka faɗa, in dai zaka faɗa musu gaskiya sai sun ce adawa kake. Ko ba haka ba? Saboda haka ba wani, ba wanda ya rage zai iya faɗin ga abin da za a yi. Sai ku matasan, to da ku muke takama, to da Allah kar ku karar da, kar ku karar, kar ku bari a san duka nauyin ku. Ku ɗan riga cizawa kuna busawa. Ni wannan shine fahimta ta. Zuwa yanzu wallahi an yi nasara ƙwarai da gaske. An sami canje-canje da haka. Yanzu ka duba abin refinery din Dangote ɗin nan mana. Saboda awareness da aka samu, da an daɗe a hakan kawai ake tafiya. Amma yanzu a ƙasan gashi har majalisa ma Allah ya saka musu da alkhairi sun fito suna maganan cewa ma suna threatening din ma hukumar man gaba ɗaya. Ko da jagorancin ta da sauransu. Kuma duka wannan saboda tarayyar jama'a ne, cewa al'umman ƙasa gaba ɗaya sun tashi sun ce ba mu yarda ba da abin da ake yin nan. Ko? To ya kamata ga abubuwa da yawa, minimum wage din ma an shekara Labour tana wahala. Ko tana kai kawo kila fiye da shekara. Sai shiga tarurruka kawai ake, ana cin kuɗi, ana budgeting miliyan 100 kaza, ana meeting, ana shan lemu, ana raba sitting allowance. Amma da matasa suka firgitar, baka ga cikin ƙaramin lokaci har an yi passing bill din ba? Cikin ƙaramin lokaci saboda tsoron su an yi abubuwa da yawa, kuma wallahi dan tsoron ku aka yi, ba wani ba kar ka daɗa kar ka rage. Ku ake tsoro. To tunda kun san ana tsoron ku, to ku riƙe wannan makamin na ana tsoron naku, kar ku bayyana ƙarfin naku. In kuka bayyana ƙarfin naku, aka rasar mana da ku, aka danna wannan ƙarfin, to in ba hankali ba nan gaba wannan damar ma ba za ku same ta ba. In kana takama da social media ne, za su iya cracking down on social media.